Duba waya a tsakanin ma'aurata na ɗaya daga cikin abubuwan da ke haddasa matsaloli a zamantakewar aure. Musamman ma da ake ganin cewa mata sun fi haƙiƙancewa wajen duba wayoyin wato abokanan zamansu. A cikin shirin na wannan lokacin za mu duba alfanu da kuma akasin haka a tsakanin ma'aurata. Kuma a cikin shirin ina tare da wato baƙinmu da za mu tattauna da su. Akwai Muhammad Abubakar wanda magidanci ne a tarayyar Najeriya. Kazalika ina tare da Halima Nura wadda take sharhi akan abubuwan da suka shafi zamantakewa a tsakanin al'umma. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin na wannan lokacin.
Muna godiya.
To zan fara da kai a Mahmud Abubakar. Ka ji dai shimfiɗan da na yi a farkon shirin kan cewa wato yanda matsalar duba waya take haddasa fitintunu a tsakanin ma'aurata. Shin wata matsala ce kake gani ko kuma ya girman matsalar duba waya tsakanin ma'aurata take?
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato matsalan duba waya tsakanin ma'aurata babban matsala ne, amma bari na kasa abun gida biyu. Kin san maza sun kasu kashi biyu ne, akwai wanda suke black market, akwai wanda ba sa black market. Haka zalika mata ma zan iya cewa sun kasu kashi biyu, akwai wanda suke black market, akwai wanda ba sa black market. Abin da nake nufi da black market shine akwai magidanta wanda suna da mata already, sannan suna neman wasu mata a waje wanda ba sa son a sani a gida. Sannan su ma mata ba a rasa wanda suke ɗan harkar da ba kyau dai a waje. So kin ga matsalar da a samu shine dukansu biyu abun da suke nan sun san baya dacewa, so kowa baya son ɗan uwan shi ya sani. To ina ga a wannan gefen mata su za mu fi ba ma haƙuri. Dalilin da ya sa na ce mata su za mu fi ba ma haƙuri shine namiji already an riga an sani, ko da misali ta duba wayan shi ta kalla yana harka da wasu mata, za mu iya cewa already daman zai iya ce mata ƙara aure zai yi. Kin ga kuma mata kuma already idan ta riga ta yi aure na mace kenan, babu wani alaƙa wanda zai shiga tsakaninta da wani wanda yake alaƙan soyayya ko wani abu makamancin wannan. To da zaran mace kuma ta ce ta haƙiƙance za ta duba wayan mijinta, abu biyu ne kawai zai faru. Abin da zai faru na farko shine za ta kalli abin da ba ta so ko kuma in ce abin da zai ɓata mata rai. Sannan a gida take, idan na ce a gida take ina nufin tana da shugaba, shugabanta nan kuma shine mijinta. So kin ga kenan bai zai yiwu ta ce za ta tirsasa mishi ba, dole a nan haƙuri za ta yi kar ta duba. Amma a ɓangaren na mace kuma shine namijin yana da haƙƙi a kan shi wanda ya zama dole dole sai ya duba wayan matan shi saboda gudun zargi ko wani abu makamancin wannan. Idan na ce zargi ba ina nufin dole sai matan tana alaƙa da wasu maza ba, a'a. Mata suna da wani abu. Wani lokaci wallahi mace ba ita za ta nemi wani ba, amma za a samu irin shaiɗanun mata da shaiɗanun maza wanda za su yi yanda za su yi idan sun kalla matan ta burge su ko ta musu kyau haka nan. Sun san da cewa matan aure ne, amma za su nemi namban wayanta wanda ba tare da saninta ba, ba ita ta bayar ba. But amma idan tunda tana da mai gida, idan yana dubawa kamar yana kare mata mutuncinta ne, yana kare mata mutuncinta ne. So hatta su mazan idan sun san mijin na bibiya.
To Mahmud, ban tari numfashinka ba, ban tari haka, ban tari numfashinka ba, ka yi batu akan cewa ai namijin ya kamata ya duba wayarsa, amma wayan matarsa, amma macen bai kamata a ce ta duba wayan mai gidanta ba.
Eh. Na
Wasu za su ce a yanda ake son zaman aure shine ya zama na cewa ma'auratan su zama kamar abokan juna, ba sa ɓoye wa juna abubuwa.
wannan
To idan har zaman aure an gina shi akan cewa fahimtar juna ce da kuma wato ku kasance abokanai, me yasa ita macen ba ta da hurumin da za ta duba wayan mijinta?
Dalilin shi ne kawai abu ɗaya.
Mm.
Asali already idan an riga an zauna ko da mutum uku ne a wuri, dole ya kamata a ce akwai shugaba. Shugaban nan kuma zai zama shi yake kula da harkokin da yake faruwa a cikin wannan zaman. So tsakanin mata da miji dole daman namiji zai ɗauki matan shi a matsayin abokiyar shi. Ita kuma matan za ta ɗauki mijinta a matsayin shugabanta, jagoranta.
So kin ga kuma zaman auren nan ana so ne zaman lafiya ake so a cikin zaman aure. So abin da ya kamata kawai shine ita dole a matsayinta na wanda ake shugabanta dole haƙuri ya kamata ta yi. Sabida zai yi wahala a zamanin social media nan ki kalla wasu maza ba sa irin ɗan karɓe-karɓen lamban wayan mata. Yana wahala gaskiya. Amma nan idan ta ce za ta duba, wallahi za ta kalla, kuma idan ta kalla ranta zai ɓaci ne. Wannan kuma hakan ina ga bai da wani amfani. Tunda zaman lafiya ake so.
A haka to da dama dai wasu suna cewa a duba wayar miji kamar yanka albasa ne, kina dubawa kina hawaye.
Ina hawa shine magana.
Haka to zan je ga Malama Halima. Shin kina ganin ya dace wato ma'aurata su riƙa duba wayoyi junansu?
Assalamu alaikum. So da farko abin da zan fara cewa, tun asali ma me ya kawo abin da yake sanya, because in aka kalli abubuwan za a ga akwai dalilin da ya sanya ma'aurata suke tunanin bari su duba wayoyin junansu. Shin menene wannan abin? Shin tasirin abin alkhairi ne ko akasin haka? Shine abu na farko da ya kamata a fara dubawa kafin ma a je dalilin shin ya kamata ko bai kamata ba. Na farko, shin alkhairi ne yasa za a duba wayan ko sharri ne? Idan alkhairi ne za a iya dubawa, idan kuma akasin hakan ne, shin mutum idan ya kan shi zai kai kanshi inda zai gano sharri ko kuma ya gano akasin haka? So abin da yake magana akan kamar yadda ya ce mace za ta iya duba wayan mijinta, ko namiji zai iya duba wayan matan shi, amma mace ba za ta iya dubawa ba. To idan har namiji ba zai iya aiwatar da wannan ba, ok, mace ba za ta iya aiwatar da ta duba wayan mijinta ba, amma mijinta zai iya dubawa saboda wani dalilai. To kenan mace ma za ta iya duba wayan mijinta saboda wasu dalilai. Idan har kuma mace bai dace ta duba wayan mijinta ba, to shi ma miji duka bai kamata dukkansu kowanne ya duba wayan wani ba. Because na farko abin da yake kawowa,
To amma kuma ina jin ki.
abin da yake kawo dalilin bincike shine maybe ƙaiƙayi ne daga zuciya, wani da yake haddasa zargi ko mummunan zato. Duka waɗannan abubuwan ba abubuwa ba ne masu kyau. So a zamantakewan aure kafin ma a je ya kamata a yi ko bai kamata a yi ba, bai kamata a assasa wannan abin a cikin zuciya ba har a kai ga yin wani abin da zai iya yi ma auren illa wannan fannin. Amma a nawa shawaran, a nawa tunanin kenan.
To amma kamar haka.
So idan har ya kamata ma'aurata su duba wayoyin junansu, to ya kamata a fuskanci abin ta ido mai kyau, fuska mai kyau da kuma sauransu. Amma in dai ya kasance ba wannan abin za a kalla ba, to babu wani dalilin da ɗaya daga cikinsu zai duba wayan junan, saboda yana kawo illoli da yawa. Wata za ta ce za ta duba ta ga maybe kamar mata, mace za ta ce zan duba wayan mijina in ga maybe da su wa yake hulɗa, su wa yake mu'amalanta, su wa yake kaza da kaza da su, meye movements ɗin shi da sauransu. Namiji kuma kamar yadda ya ba da reference ya ce namiji zai iya duba wayan matan shi because ana cikin wani zamani da wani ma yana iya ya anshi number wayanta don ya protecting ma iyalin shi. Eh, dama an san shi namiji daman ko da yaushe yana a matsayin wanda yake ba wa mace kariya. So idan har miji da mata, miji zai iya ba mace kariya, ita ma mace za ta iya ba mijinta kariya a wasu fannoni da yawa na rayuwa. Tunda duka zamantakewa ta aure ai haɗaka ce ta amincewa da natsuwar zuciya, tausayi, ƙauna. To duka idan waɗannan abubuwan za su zamanto su dunƙule a guri guda tsakanin mutane guda biyu, so kowannensu zai iya yin abin da ɗan uwan shi zai iya yi, sai dai ƙila wannan ya fi ƙarfin iko saboda al'ada da addini da suka bashi wannan daman, shi kuma wannan yana da raunin iko. Amma dukkansu idan har ya halatta ɗaya ya halatta ɗaya ya yi shi.
To Malama Halima, kina ganin to idan na fahimce ki kina ganin cewa kowa ya riƙe sirrin kansa, mace ta riƙe wayanta, namiji ya riƙe wayanta idan har babu wata kyakkyawar manufa da za a duba waɗannan wayoyin juna.
Idan har dubawa zai kawo matsala ba?
Kenan kina ganin cewa masu tarjiya akan cewa ba za a duba wayansu ba suna da abin duba, wato abin dubawa ne wannan matsayar tasu?
Eh, ai abin da nake magana akan shi shine kamar yadda na ce tun farko menene yake kawo assasa cewa sai na duba wayan miji, ko kuma menene yake kawo assasa cewa sai na duba wayan matata? Shine abu na farko da ya kamata a fara tambaya. Shin lokacin da babu waya, mata da mazajen aure ba su yi zaman aure ba? Sun yi zaman babu waya. Shin man namiji bai neman mata a waje? Yana nema. Shin mace kamar yadda aka ce ba a samun waɗanda ake nema a waje? Ana samu. Me yasa a wancan lokutan ma'aurata ba su fiye zuba idanuwa Akan abubuwan da yake tafiya na rayuwar junansu ba, abin da yake faruwa na zahiri da na ɓoye, sai a yanzu saboda zuwan waya.
To amma wasu za su iya cewa ai yanzu duniya ta dawo kamar a tafin hannun mutane ne.
Hannunka. To amma me yasa ita wayan ba za a zaɓi cewa to in haka ne yadda misali kamar mace ne ba a gidan ta zama, ai waya ta zama kamar ɗakunan mu ne, ba wai ma duniyan ka ba ne, ta zama kamar ɗakin ka ne. Me yasa ya yadda mace ba za ta shiga ɗakin mijinta ba ta dinga mishi bincike, nemo abubuwa, ta gani wani irin abubuwa yake ɓoyewa a cikin ɗakin shi ba? Me yasa za ta damu da sai ta shiga ta yi binciken wayan shi? Ko kuma namiji, me yasa yadda baya shiga ɗakin matar shi yayi ta bincike, ya binciko wannan, ya binciko wannan, ya ga ya ɗakin ta yake, me yasa zai damu kuma da cewa sai ya bincika abin da ke cikin wayarta? Idan har dukkan su bai kamata su duba wayan juna ba, to kan wanda ya duba wayan wani. Amma idan namiji zai iya bincika wayan matar shi, to mata ma za ta iya bincika wayan mijinta.
Haka.
Shi ma ai abin da ake magana, ai kar ka gano abin bacin rai ko shine ai dalilin da yasa ake cewa ai idan kika buɗe wayan mijinki is like kamar albasa ne, kina yanka albasa kina kuka, shi ma wayan mijinki shi kina kuka ko.
Kika yanka.
To ai shi ma namiji inda a ce abin da ya je nema zai samu abin da ya je ganin, misali zai bincika ya ga kila akwai mai neman matar shi, ai ina ga kamar sai ya fi matar shi kuka.
Haka.
Because ciwon da zai ji, tunda an alakanta kamar maza sun fi mata kishi, zafin kishi, kuma ita mace an keɓance ta ne kurum ga mijinta. Shi ko namiji an keɓance shi ga mata huɗu ne, har ma a wasu wuraren ake cewa ana iya bashi ƙwarara. To kin ga kenan ita mace idan da ta ga mijinta yana biyan wata mata, za ta iya cewa maybe idan za ta yi mai adalci kila auren ta zai ko. Amma idan namiji zai bincika wayan matar shi ya gano cewa wani namiji yana neman ta, abu na farko da zai fara zuwa wurin shi, ba sai na faɗa ba, kowa ya san abin da zai fara zuwa a ran shi na farko. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To idan har akwai dalilin da zai sa a duba waya, to kowa zai iya duba wayan wani. Amma idan babu wani dalilin da zai sa, to mace kar ta duba wayan.
To Halima, za mu ƙara dawowa gare ki, zan koma ga Mahmud. A Mahmud, akwai abubuwa da yawa da wasu matan suke cewa an ba mu amanan mutum, ba dole mu kula da tarbiyyarsa ba, kamar yadda mata da dama suke gani haka suke cewa. To wasu za su ce idan har da so da yarda a tsakanin ma'aurata, me yasa ba za a bari matan su duba wayoyin mazajensu ba, ko kuma wasu mazajen suke nuna turjiya kan cewa mata ba za su duba wayoyinsu ba. Mahmud, kana ji na? To ina ganin Mahmud yana da matsala da network ɗinsa. To zan dawo gare ki Halima, shin akwai wasu dangantaka ko kuma akwai masu danganta matsala da al'ada, amma kuma zamani ne ya ƙirƙiro da wannan fasaha, kamar yadda muka yi magana a baya cewa yanzu duniya ta koma a tafin hannu. Me za ki ce dangane da haka?
Kamar ban ji abin da kika ce ba da farko da kika fara magana akan shi.
To wasu haka wasu za su danganta matsalar ko kuma za su danganta matsalar da cewa al'ada ce, a al'adance.
Network ya ɗan ɗauke.
To amma kuma zamani ne ya zo da wayoyin hannuwan nan, kuma fasaha ce da ci gaba, kamar yadda muka yi magana a baya kan cewa duniya yanzu ta zama a tafin hannayen mutane. Shin me za ki ce game da haka?
In muka ɗauko, in muna magana irin abin da ya shafi zamani, wani bin dole a rayuwar Malam Bahaushe dole za a shigo da al'ada, because da al'adar Malam Bahaushe da addinin shi duka abubuwa ne da suka yi tasiri suka gamu wuri guda, har ya zamanto ma Malam Bahaushe bai iya bambance abin da yake na al'ada da abin da yake na addini, saboda duk ya cakuɗe shi a wuri guda.
Mm. Mm.
So waya, idan muka kalli waya ta irin like good impact ɗinta na rayuwa, za mu ga cewa wani ci gaba ne da duniya ta samu, wata ni'ima ce da ɗan adam ya samu. In muka kalli abubuwan da muke yi da ita yanzu, misali ko yanzu wannan connection ɗin da muka yi ana ta amfani da shi a faɗakar da mutane, a wayar masu da kansu da sauransu. So abin da zan ɗauka shine ita wannan waya ko kuma wa'annan kafafen sada zumunta da suka zo mana a wannan zamani sun zo da abubuwa ƙalubale da yawa da kuma ci gaba na rayuwa kala-kala. Wanda yanzu in muka kalla duniyar baki ɗaya ya zama global village saboda waya, kowa yana iya mu'amalantar kowa, kowa yana iya fuskantar kowa da sauransu. So abin da mutum ya kamata ya ɗauka shine sai ya ɗauki abu mafi muhimmanci. Shin menene amfanin wannan abin? Sai ya duba ya gani, ai kowane abu yana da advantage ɗin shi, yana da disadvantage ɗin shi, yana da amfanin shi, yana da rashin amfanin shi. To sai ya duba ya ga shin amfanin waya da rashin amfanin ta wane yafi yawa. Idan muka tsaya muka duba, za mu ga amfanin ta da tasirin ta da cewa al'umma ya fi rashin amfanin ta yawa. Ita fa wayan nan Abu ne da mutum ne yake controlling ɗinta, abin da duk ka ga dama da yi da ita shine za ka yi. So babu ruwanta, ba abin da ya dame ta. Mutane ne daman suna da wani abin su a cikin zuciyarsu wanda dama yake ɓoye, zuwan wayan yasa suka samu wannan daman da suka fitar da abubuwan su da ke zukatansu. So game da maudu'in da muke tattaunawa na mata su duba wayoyin mazajensu, gaskiya ni ma bana ba da mata goyon baya ko shawarar cewa su duba wayan mazajensu, because idan muka kalla, kamar yadda na ce tun farko, menene yake assasa wannan abun? Wani ƙaiƙayi ne a zuciya da yake faruwa wanda yake sanyawa yake ɗarsuwa har ya zamanto ko dai mummunan zato ko kuma zargi ya shiga, har shi ke sanyawa mace ta fara tunani. Ko kuma irin social interactions ɗin ne da ake samu, ƙila wa'in kin jikin ta ce na duba wayan mijina na ga yana mu'amala da wata, maybe ko har sun yi shawaran za su yi meeting kaza wuri kaza da wuri kaza, ga venue, ga wani abu. Ke ma kawai sai wannan abin sai ya zo sai ya ɗarsu a zuciyarki, sai ki ce to ai ni ma bari in zuba ido in ga cewa me mijina yake ciki. Ke fa baki da tabbas, baki da wani abu wannan wani hasashe mai kyau ko wani mara kyau ko akasin haka. Baki da wani tunani akan mijinki before, amma saboda wata ta zo ta ce ta duba wayan mijinta ta ga abin da mijinta ke yi, ke ma to bari ki zo ki duba wayan mijinki ki ga me yake ciki da sauransu. To daga sannan to kuma tun ko kafin wannan zuwan waya da wane ne, kowa ya san cewa wa'annan zargi da mummunan zato a zamantakewa aure abu ne da yake kawo masu wani mummunan giɓi, wanda daga nan aka yi wasa wani kwanciyar hankali, natsuwa duk da ake buƙata ta aure, wannan ƙauna da tausayin da ake, duk wa'annan abubuwan za su iya janyewa. To tun farko don me ya sanya mace za ta fara wannan tunanin na cewa bari in duba waya? So gaskiya waya tana da amfani sosai, amma kuma tana da ƙalubale. Amma dai still wa'annan mutane ne, tunda su ne suke amfani da wayoyin. Still wannan abin dama suna tattare da abinsu, dama ce da suka samu suke samu suke warware abubuwan da suke so dama su warware, wanda maybe sun kasa yi. Saboda da wayan yanzu ana iya yin abubuwa ga su nan kala-kala muna kallo, amma ya danganta da yadda mutum ya ɗauki wayan, ya ɗauki social media ɗin zai iya amfani da ita da sauransu. Amma ni dai abin da na fi yarda da shi shine mutum da yana kan kasance yadda yake ne akan yadda ya so ya ɗora kanshi, ba wai wani abin da zai canza shi.
Haka. To Mahmud ya dawo a cikin shirin yanzu bayan ya samu matsalar network ɗinsa. Mahmud, idan kana ji na yanzu, kamar yadda na tambaye ka a baya kafin ka samu matsala da network ɗinka, ana ganin cewa idan har da so da yarda da juna kuma an amince a zamantakewar aure, me yasa ake ganin cewa bai dace matan, kamar naka a ra'ayin, me yasa kake ganin bai dace matan su duba wayan wato mazajensu ba?
Wato abin da yake faruwa shine asali an riga an sani addini ya riga ya ba wa namiji daman da zai auri mace sama da guda ɗaya. To kuma a yanayin zamantakewar mata kuma kowa ya sani mata dai suna da kishi. To ba kowace mace bace za ta iya daure ta kalla mijinta yana hira da ko da wacce ya san aurenta zai, ko da wacce ita karan kanta ta san cewa aurenta zai ita wancan matan da yake hira da ita. So kuma auren nan gaba ɗaya ana batun a zauna lafiya, a tarbiyyantar da yara ne. So da zaran an ce mace za ta leƙa wayan mijinta, na yi imani za ta kalla abun da zai hana ta zaman lafiya a gida. Wannan ban da shakku akan wannan. Amma namiji dole dole shugabanci ne akan shi. Idan aka ce wannan shugaba ne, ana expected, ana tunanin cewa zai kula da wanda yake shugabanta ne. Mun sani maza a wannan zamanin suna nan daban daban. Akwai na kirki, akwai wanda akasin haka. So akasin hakan nan maganar da nake yi shine za su iya karɓan lambar wayanta ta wani gefe wanda ita karan kanta maganar da nake faɗa ba tare da saninta ba. So idan aka fahimci cewa mijinta yana bibiyan wayanta, wa'yannan mazan ma za su ji tsoron karɓan lambar wayanta balantana su ci gaba da damunta. Don maganar da muke.
To ina ga mun ƙara samun matsala da layin Mahmud. Zan koma gare ki Halima. A kin yi batu kan cewa a lokuta da dama idan matan suka duba wayan mazajensu yana iya haddasa fitina ko kuma matsala, saboda alal misali mace za ta iya ganin cewa mijinta ko kuma yana wato soyayya da wata da yake da ƙudurin ya aura. To me yasa kike ganin cewa duk da matan sun san cewa taɓa wayoyin mazajensu babbar matsala ce a gare su saboda kishi, duk da cewa addini ya halastawa mazan zama da fiye da mace ɗaya, me yasa kike ganin matan suke ƙara haƙiƙancewa wajen ganin sai sun duba waya, duk da a baya in sun duba sun ga abin da ya ɓata musu rai?
Eh, shi yasa an yi ai na ce miki duka wa'innan abubuwan suna faruwa ne na farko idan mutum yanzu muna cikin wani al'umma ne da yawanci mutane ba su san kansu ba, ba su san ya za su taimaki kansu ba, su ƙirƙirar ma kansu da farin ciki sauransu, ko da ya kasance suna ƙarƙashin wani a matsayinsu na ma'aurata. So mafi akasarin mata suna yin wannan ne saboda rashin sanin kansu, sannan da abin da na ce yana ƙaiƙayi a zuciya na zargi da zato. Kin san idan aka ce ana zargi ko ana zato, to duk wani ɓacin ran da za a kawo, to mace tana da wannan ƙoƙarin na sai ta ga ƙulƙuwar daka. Sai ta ga ai bari ta ga, sai ta ga duk abin da ta san ɓacin rai ne fa za ta fuskanta. Ta san ba za ta ji daɗin ganin ba, amma za ta ce ai sai ta gani, because maybe ko tana so ta ƙure mijinta, ko tana son ta kafa hujja. Eh, kin san mata akwai kafa hujja, ko tana son ta kafa hujja, ko tana son ta ƙure shi, ko tana son ta ga ƙulƙuwar dakan me yake faruwa da ainihin abin, duk da ta san kuma ba za ta iya yi ma kanta magani ba. Ta san ba za ta magance wannan matsalan ba, ba za ta iya raba shi da wannan abun ba, in ma neman mata ne yake yi a waje ta san ba za ta iya yi duka ba. Amma za ta cije ta nace ta ce dole ita sai ta gani saboda wannan abin da ya ɗarsu a zuciyanta. Wannan abin da ya ɗarsu a zuciyanta kuma ba za ta iya raba kanta da shi ba, saboda na farko halitta ne, kishi ne. Na farko dama an ɗora ɗan adam bisa wannan tunani na zato, idan ya fara ɗarsuwa za ka yi ta mummunan zato ko za ka yi ta zargi da sauransu. So ba za ta iya raba kanta ba, amma za ta kai kanta inda za ta yi wannan baƙin ciki, ta yi wannan rashin jin daɗin rai da sauransu. To a ala kulli halin mace tana wannan tunanin saboda za ta rinƙa gani wani bin ƙwaƙwalwanta zai gaya mata cewa ai za ta iya magance abin. Za ta to don haka bari ta ga cewa bari ta ga yadda abin zai kasance, don haka za ta yi ta buɗewa, za ta yi ta buɗewa. Kuma yana da illoli sosai da yawa, because akwai wani abin da ya taɓa faruwa, na ga wata da ita kawai ta duba wayar mijin ne saboda ita ma ta ji hasashen cewa ai yana da kyau ka duba wayar mijin ka don ka san da wa yake mu'amala, don ka san da wa yake harkokin shi. So what happened is da ta duba wayar mijinta bata samu abin da take nema ba. Amma su wannan abin yana nan a cikin ranta, ko da yaushe tana duba wayar mijinta. Har sai da ya zamanto ta zo ta duba wayar mijinta, tsotsai ranar ne yasa ta riƙe ko irin digit ɗin shi ne da yake amfani da su a mobile app ɗin shi. Sai kawai sai ta shiga mobile app ɗin shi, sai ta ga irin abin da kamar kusan abin da yake samu, irin samayyan shi, kuɗaɗen da yake samu, sai ta fara tunanin cewa ai abin da ma ya hidiman da yake yi musu in bai kai yadda ya kamata a ce yana yi musu ba. Kin ga another problem ya zo, mace tana iya creating matsalan ta wa kanta kuma ta kasa magance matsalan. Sai ta rinka tunanin ai yana ma ƙwarar su, yana cutar da su saboda ga abin da yake samu, tana ganin abin da yake shigowa account ɗin shi, amma kuma baya musu hidiman da ya kamata. Amma before kafin ta ɗarsa ma kanta wannan cutar ta zargi da wane ne, duk abin da yake yi cikin godiya ke, daga baya sai ta zo ta rinka irin rainuwa da wane ne, har tana irin tana accusing ɗin shi, tana irin ɓata shi gaban mutane, har sai da ya zamanto kuma still sheɗan ya ƙara tasiri a kanta, ya zo sai ta buɗe wayan shi, ta shiga mobile app ɗin shi, in ya aje ta san security code ɗin. Kin san mata wadda dabara sun san yadda suke su kalli abun ka, di dabara ka, di hikimar ka mace in bata so kama ka ba ne, amma in ta so kama ka ta san yadda za ta yi. So ta zo ta yi wannan, har ta zo ta ɗauki digit ɗin shi na wayan shi na mobile app ɗin shi, ta rinƙa hece ma kanta transfer kuɗin shi da yake samu cikin account ɗinta. Sai ta deleting, da dai alert ya shigo kawai sai ta deleting, sai ta deleting, bai sani ba. Ranar tsotsai dubu za ta cika. Ta yi alert bai shigo ba, har ya zo ya ɗauki wayan shi ya tafi, yana cikin mota ya ga alert ya shigo, ta tura ma kanta kuɗaɗe masu yawa. Aka zo aka yi ta rikici, aka yi ta rikici, aka yi ta rikici. Daga ƙarshe dai Allah ya sanya akwai rabon zamantakewa a tsakanin su, aka samu aka gyara auren. To kin ga daga nan ba za ta ƙara kima wurin shi ba, shi ma ba zai ƙara kima wurin ta ba. So duba wayan junan yana ɗebe wani abu. Kuma sannan ko a bincike da wane ne, ko da ake cewa namiji shine shugaba da sauransu, akwai abin da idan Allah ya ɓoye shi kai dan bai kamata a ce za ka bayyana shi ba, ko kuma kai kana son, tunda meye ma ainihin bincike, a tabbatar da sahihancin abin da babu shi, ko kuma a tabbatar da sahihancin abin da ake zargi ko ake kokonto akan shi, shine bincike fa. To kin ga kenan wannan bincike yana ɓata zamantakewa baki ɗayanta. Ta zama in namiji zai binciki wayan mijin shi, za ta iya ɓata zamantakewa, saboda shi ma ba zai iya riƙewa ba. Yanzu misali yana bincikawa sai ya ga wani yana son matar shi, kila matar shi har ya ja ra'ayinta sun fara soyayya. In ba ya kai zuciya nesa ba, an kai ko ya kai zuciya nesa, shi kanshi namijin a faɗin shi tsakani da Allah zai yi wahala zaman su, zamantakewar su ya ƙara komawa daidai. Haka kuma ita ma mace in ta bincika, in ba an samu da ƴar iyayenta ko ƴan uwa da abokan arziki sun shawo kan matsalar ba, gaskiya za a samu matsala Sosai zamantakewa ba za ta tafi yadda ake so ba daga wannan lokacin. Misali, in za ta ga cewa mijinta ya yi appointing da wata, za su haɗu a wani wuri ko wani lodge da suka kama ko da sauransu. To daga sannan fa ta rinka kallon mijinta da wannan abin fa. Shi kenan in aka yi wasa zamantakewan ba zai ƙara daɗi ba, ko kuma shi ya kama matar shi da irin wa'annan abubuwan, ko kuma yanzu wannan case ɗin, example ɗin da na baku na wannan case ɗin da ya faru, kaga kenan wannan zargin ya sa mace ta zo ta koma barauniya. Kina tunanin maybe zaki gano wata matsala ki magance ta, daga nan baki magance ta ba, ke kuma kin ƙara komawa cikin wata matsala. So wannan binciken ba abin da yake jefa mata face yana jefa su cikin wani, ba ma wai matan ba, maza da matan duka yana jefa su cikin wani ƙalubale na rayuwa gaskiya mai wahala.
Haka, to muna godiya.
So barin shi shi ya fi alkhairi, tunda a rayuwa duka ake nema, a kowane fanni maslaha ake nema. To tunda maslaha ake nema, to duka to ai ban zargin matata, matata ba ta zargina, to shikenan mu ci gaba. Waya dai kowa ya san abin da ke faruwa a cikinta, dukkan mu muna riƙe wayoyin nan, kowa ya sani.
Haka, to muna godiya Malama Halima.
To shikenan kowa ya ci gaba da kawai muna ma junan mu kenan abin da ya fi dacewa.
Haka, to zan koma ga Mahmud. Mahmud, alal ga misali akwai mutanen da ake ganin cewa suna son sirrinsu ko da kuwa ba wai suna yin wani abu da bai dace ba ne. Kana ganin cewa akwai wani alfanu na tarjiya da maza suke nace na suke haƙiƙancewa na ganin sai sun buɗe wayoyin matansu, duk da cewa watakila akwai wani ko kuma ba lallai ne tana mu'amala da wani ba, watakila wani abu ne da yake wakana tsakaninta da 'yan uwanta, ko kuma wani tattaunawa ne da take yi tsakaninta da 'yan uwanta take ganin a matsayin kamar wani sirri nata.
Wato there is no way za a ce namiji ba zai samu access na WhatsApp ko social media applications da ake da shi na matan shi ba. There is no way. Abin da yake faruwa shine namiji shine shugaba, bere taɓa dacewa ya bar iyalin shi sakaka sakaka haka kawai kowa da kowa zai iya mata magana. Batun da muke yi ba shine WhatsApp ɗin nan namiji zai iya samun lambar matanka ba tare da izinin ka ba. The same thing, social media applications ɗin nan akwai DM za su dinga yi ma matanka magana wanda ko ba ta da niyya. To ta ya za a yi tsakani da Allah kana namiji a ce ba za ka duba ba, za ka na bibiyan wayannan applications ɗin ba da ke cikin wayan matanka ka san me ke gudana? Ba zai yiwu ba. Abin da ke faruwa namiji shine zai iya Abin da yake faruwa shine namiji fa zai iya yin alaka da wata, watakila yana da niyyar ƙara aure ne. Haka zalika na mace kuma idan ta riga ta aure namiji ba ta da alaka da wani namiji. Ba in nace ba ta da alaka, ina nufin ba ta da alaka na kusa ko na nesa wani namiji inda ba muharramin ta ba ne. Sai dai watakila idan kasuwanci take, idan kasuwanci kuma take already namijin ya dole zai riga ya bata dama ta yi kasuwanci. Sannan mun sani mace abubuwa in an tana samun hira yau da gobe yau da gobe daga wurin mazaje, wallahi yana tasiri a cikin kwakwalwanta, kowa ya sani. So me zai kawai ka ce kai kana namiji ba za ka binciki wayan matanka ba? Wannan bai zai yi ba wallahi. Kuma ba za ka yi ba ne saboda kana zargin ta ko kana a'a, kana yi ne saboda tsaro, saboda kar wani ya kawo maka kutse ta wani gefen da ba shi ba.
To amma Mahmud, amma Mahmud, wasu za su iya cewa ko da ka amincewa matarka ta yi wato kasuwanci, wasu matan alal ga misali ba sa son mazajen su san irin wato yanayin kuɗin da suke ma'amala da su, ko kuma wata matar ma ma'aikaciya ce ba ta son mijinta ya san albashin da take amsa, saboda wasu suna zargin da zarar mazajen sun san ina zuwa, bari in kai aya tambaya, da zarar mazajen sun san samun su za su rage wasu hidimomi da suke musu.
Nine ba na katse ki ba.
Alal ga misali kamar misalin da Malama Halima ta bayar na cewa sai da ta buɗe wayar mai gidan nata ne sannan ta gano cewa hidiman ma da yake musu bai kai na samun shi ba, kenan akwai wasu hanyoyi da yake tauye su duk da cewa wannan zai iya samar da wata matsala. Ya kake kallon wannan al'amarin?
90% na mazajen da suke bibiyan wayan matansu ba suna bibiya ba ne saboda su kalla kuɗin da suke da shi ko wani abu makamancin wannan. Ni dai wannan na sani. 90% suna bibiyan social application na matansu ne saboda kawai su duba kar wani yana ma matansu magana ba tare da izinin su ba.
Likewise ma.
Shine. Babu wani namiji serious namiji da dan mata tana wani business wai zai damu da abin da take samu har ya activities ko wani abu makamancin wannan. Babu wani serious namiji, ban ce akwai wani serious namiji ba. Idan kika kalla an duba wayan mace, Shine kawai matsalar, shine kar wani ta social media applications ɗin nan yana kawo matan shi kutse. Shine kawai abin da yasa ake duba. Amma ba wai don wani tana da kuɗi tana waye waye ba. Mace dama an san dole idan tana da kuɗi ba sai an gaya mata ba za ta ɗan yi wasu activities. Idan na ce activities ba ina nufin cefane ko wani abu makamancin wannan ba. Yara za ta kalla wani kayan sawa haka na yara, za ta iya saya ma 'ya'yan shi, ta saya ma, za ta iya wannan duka dama mun san dole za ta yi, ba wani abu ba ne. Amma nan dai don batun cefane ko don ta bashi kyautan kuɗi, ina ga sai dai namijin da zuciyar shi ya mutu. Sai dai namijin da zuciyar shi ya mutu. Kawai matsalan shi ne ba matsalan kishi. Matan da suke duba wayoyin mazajen su ma ba wai batun kuɗi ba ne. 90% ma ba batun kuɗi ba ne.
To amma Mahmud, kana ganin cewa akwai hanyar da za a bi wajen duba wayoyin juna ba tare da an fuskanci wasu matsaloli ba, macen ta duba, namijin shi ma ya duba?
Batu ne na kar yana alaka da abu. Shine kawai abin da Wato abin da yake faruwa shine kin san kowa yana da halin shi. Kowa yana da halin shi. Wani yana da zafin kishi, wani bai da zafin kishi. Kamar yadda na faɗa tun farkon shirin, maza sun kasu kashi biyu, akwai wanda suke black market, akwai wanda ba sa black market. Mostly wani zai iya barin wayan shi haka. Ni kamar ni haka bana
Mahmud, kana tare da mu?
dole kawai zan ce aure zan yi, so wannan ina alaka da ita saboda aure zan yi. Idan ba aure zan yi ba, ban ce zan ce dole sai na alaka da wata ba in ba wani harkan business ko wani abu makamancin wannan ko wani abu makamancin wannan ba. But mata, maganar da na yi shine wasu mazan wallahi suna iya su karɓi lambanta ba tare da ita ta bayar ba ko tana so. Shine kawai fa dalili, ba wani abu ba ne, ba wai bai da alaka da wani ko kuɗi ko wani abu makamancin wannan.
To amma alal ga misali, idan aka samu yanayin da namiji ya yi ta duba wayoyin, yana ta duba wayan matarsa ba tare da ya ganin cewa tana ma'amala da wasu mazan ba, shin kana ganin me alfanun ya ci gaba da duba wayar? Alhalin shi kuma zai hana ta dinga duba nashi waya.
Dalilin kawai shine
Duba waya.
na fahimce ki. Dalilin kawai shine yau da gobe.
Me ya kawo namiji ya rinƙa duba wayan mata?
Yau da gobe za a samu wani zai dinga mata. Kamata a killace matan nan a cikin gida. Yanzu zamani ne kawai ya zo da dole akwai wasu activities ɗin da ba za ka ce dole dole za ka WhatsApp ko wani abu makamancin wannan. But amma dai ya kamata a ce akwai ɗan dokoki haka na wanda za a na bi. Dokan kuma shine kar wani yana kawo maka kutse ta gefe. Shine abin da yake faruwa, ba wani abu ba ne wallahi.
To za mu dawo gare ka Mahmud. Zan koma ga Malama Halima. Malama Halima, shin kina ganin akwai lokacin da zai zo ma'aurata su sake da batun duba wayoyin junansu?
Eh to, ai kullum ana faɗakarwa.
Eh, sorry, sai kin maimaita tambayan don ban ji ba.
Ana faɗakarwa rashin amfanin shi saboda kullum ko da namijin ko da Malam Mahmud yake cewa namiji a matsayin shi na shugaba Allah ya ɗora mishi nauyin kula da iyalin shi da kare mutuncin su da sauransu, kamar yadda kika ƙara tambayar shi kuma again kika ce mishi ko da ya duba ya duba bai ga abin da yake zargi ba, tunda dama ni tun farko na riga na faɗi in babu zargi, babu mummunan zato, babu wani dalilin da zai sanya a rinƙa taɓa wayoyin juna.
Okay.
Dolen doliya akwai wa'innan abubuwan da akwai wannan abun cikin ɗaya guda biyu. Ko dai kana mummunan zato ko kuma kana zato, je ki ma mu cire kalmar mummuna, kana zaton cewa wani zai iya son matarka kuma matarka za ta iya ba da fuska wani ya so ta. Ko kuma kana zargin cewa matarka ko kuma akwai inda ka samu naƙasu kai kanka a matarka wanda baka maye wannan gurbin ba, kana tunanin saboda yanzu an samu ci gaban wa'innan social media wani ya maye maka wannan gurbin. Shi zai sanyawa ka samu wannan rashin natsuwan na cewa dole sai ka duba ka ga harkokin da take ciki. Amma dai in babu wannan zargin tun asali, babu wani dalili, kamar yadda ba za ka shiga ɗakin matarka ba, zan ƙara ba da wannan reference, kai ta bincike ka ga da mi da mi ta ajiye, da mi da mi ta ɓoye. Haka fa ba za ka yiwu ba kawai ka rinka shiga wayan matarka kana cewa, ko kuma wayan abokin zaman ki mijinki ki ce wai bari ki ga me yake faruwa ba. So kuma kullum akwai ƙalubale da ake ta faruwa, mutane suna ta ganin su da idanuwansu na wannan saboda duba waya aurenta ya mutu, wannan saboda duba waya ya kama matar shi da wani, duka wa'innan abubuwan duka suna ta faruwa yanzu, mutane suna ta gani. Dole a hankali a hankali wata rana dole za a samu sauƙin wa'innan abubuwan, wannan bincike binciken, saboda in dai kana son iyalin ka
To Malama Halima, ta yaya kike ganin ta yaya kike ganin Ta yaya kike ganin za a samar da maslaha ga wannan matsala baki ɗayanta da a lokuta da dama take haifar da fitintunu a gidajen aure har ma ta kai ga rabuwar aure a wasu lokutan?
Babban abin da zai kawo matsalan wani bin yanzu, abin da duk da mun kawo ana cikin wani zamani, amma babban abin da zai kawo zai fara magance wannan matsala, ya kamata a faro tun daga farko. Tun daga farko, wa za ka aura? Wa kake nema? Yaya neman zamantakewan aurenku yaya ya fara? Shine abu na farko da mutane ya kamata, ga abin da nake so akan waya, ga abin da nake so. Ke mace daman kin san ko kina so ko baki so, dole zaki zama ƙasan wani in dai aka aure ki. In dai kina son ki zama baki ƙasan wani, to ko dai iyayenki ba su da rai, kowa naki bai da rai, kuma baki da miji, to shine zaki zauna ƙasan kanki. Amma duk yadda za a dole zaki zauna ƙasan wani. To ke ma zaki faɗi abubuwan ki daman, kuma kin san aure ga abin da ya faɗa. A matsayin ki na mace, daga inda kika yi aure kin kyallatu daga mijinki kaɗai a mu'amalayya ta auratayya. Saboda a yanzu zamani ya zo, ko muna so ko ba mu so, dole mu yi haƙuri da wasu abubuwan. Akwai mu'amala kala-kala da ke haɗa mata da maza da sauransu. So dolen doliya sai an kafa wannan, an sa ma juna tsoron Allah, an kiyaye ɓacin ran juna, an kuma mutum ya san yadda zai iya ƙirƙirar ma kanshi farin ciki, yadda zai iya mutunta kanshi. Because ni wani bin yadda maza ko mata suke ƙoƙarin su ta binciken wayoyin junansu, nakan ɗauke shi har da rashin mutunta juna. Because in kana mutunta abokin zamantakewanka, kana girmama shi, ba ma za ka kawo ka fara wani tunani daban na cewa ina mashi wannan zato ɗin ko ina mashi wannan zargin na aikata wani abu daban da zai sanya ni in bincika ba, ko kuma don wata ta ce ita ta bincika ta gano, to ba zai sanya ba kuma in yi alƙalanci wa mijina cewa ai tun da mijin wancan ya aikata, to ni ma mijina zai iya aikata, ko kuma dan mijin wancan ya ce ya bincika ya gano, ba zai sanya ba kuma kai ma in kana mutunta matarka ka ce to ai kila matan wane ta yi, ni ma matata za ta iya yi. So ina ganin idan aka ci gaba da tafiya haka, ana wayar ma mutane kai, ana ƙara fahimtar da su, malaman addini na ga su ma sun fara ƙoƙari akan wannan, to insha Allahu ta'ala za a yi nasara, za kuma a samu ci gaba. Kuma tun farko ya kamata daman duk wanda zai riƙe waya ya shiga social media, ya kamata ya san cewa akwai abubuwa na illoli da zai iya haɗuwa da su kala-kala, especially mace, saboda kullum a ido al'umma dai ita ce dai ido, kuma ita ce dai abin da ake zuba ma ido. So mutane su san cewa social media idan suka je, wuri ne da za su yi taka tsantsan da shi, wuri ne da za su kula da mutuncinsu, wuri ne da za su rinƙa ganin kamar sun samu freedom su yi abin da duk suka ga dama, amma kuma idon duniya yana bisa kansu. To tun farko ya kamata ma'aurata
To muna godiya, Malama Halima.
san wannan.
Haka. To Mahmud, zan dawo gare ka a cikin minti ɗaya, ta yaya ko kuma wasu hanyoyi kake ganin ma'aurata za su bi wajen amfani da wayoyin hannu ba tare da ya samar musu da matsala ba ko kuma ya haifar musu da fitintunu a zamantakewarsu? To Mahmud, ba ma jin ka.
Ni ma ban ji shi.
Mahmud.
Ina jin, ina jin.
Haka.
Ina jin.
Yau, to muna jin ka a gurguje cikin minti ɗaya.
Eh, maganar da kika yi shine dai. In ana so a samu
Maslaha. Ta yaya za su amfani da wayoyin nasu?
yau maslaha, yadda na fahimtar juna, idan kuka fahimci juna, ina ga zai zama ita mata ko da wani misali ta samu problem da wani ta gefen waya, kafin mijin ya binciko ya gano ma already ta riga ta gaya mishi. Shi namijin idan misali yana da niyyar aure ko wani a makamancin wannan, ko yana a hulɗa ko alaƙa da wata na kasuwanci ko wani a makamancin wannan, tun kafin ita matan ta gano, ita ma ya yi ƙoƙarin ya gaya mata. Ina ga idan suka samu wannan fahimtar juna, ba za a sake samun wani matsala dangane da wayan hannu ba.
To malamai, muna godiya gare ku da kuka ba da gudunmuwarku a cikin shirin na Gaskiyar Magana. Malama Halima Nura, muna godiya. Kazalika Malam Mahmud Abubakar, kai ma muna godiya a gare ka. To masu sauraro ko kuma masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a cikin shirin na Gaskiyar Magana na wannan makon, da fatan kun ko kuma shirin ya ƙayatar da ku. Ku bibiye mu a shafinmu na YouTube a mako mai zuwa ku tara domin jin ko kuma ganin wani sabon batu da za mu zo. Sunana Fauziya Dauda, kamar kullum nake cewa mu kasance lafiya.